Assalamu alaikum jama'a. Tofa ga baba na Niger, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, ga kuma na nan ƙasar Togo. Dama ɗazu mun kawo muku bayanin cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Niger, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, a yau 8 ga watan Disamba, ranar Juma'a, ya ɗauki ziyara ta musamman, ziyarar aiki zuwa a ƙasar Togo. Muna nan dai mun kasa, mun tsare, mun ɓararraje idanu mu tara tara, kunno mu takwas takwas, muna saurare domin mu ji abin da aka je a tattauna. Muna da tabbacin cewa abin da za a je a tattauna abu ne wanda zai amfani kasashenmu na Afirka, abu ne wanda zai amfani ƙasarmu ta Nijar, abu ne wanda zai amfani al'umman ƙasarmu ta Nijar. Mu taya da addu'a, ya Allah, waɗannan shugabanni ne, waɗannan magabata namu, Allah ya taimake su, ya sa niyyarsu ta alkhairi ta tabbatu domin ganin cewa sun kwato ma ƙasarmu ta Nijar, ƙasa mai albarka, sun kwato mata incinta daga hannun waɗannan mayaudarawan Yahudawa Turawa waɗanda tun min lafsan babu kowa suke addaban mu, suke na zaluntar mu, suna bautar da mu ta yadda ba maso. Allah ya taimaki jagororinmu, ya ba su sa'a, Allah ya cika musu burinsu. Kai daga gani ba sai an faɗa maka ba, ka san ziyara iya ziyara, daga gani akwai alamun nasara a cikin wannan ziyara. Fatanmu Allah ya tabbatar da alkhairi. Menene ra'ayinku game da wannan ziyaran aiki da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya ɗauka daga Niger takanas ta Niamey zuwa a ƙasar Togo? Daga nan kuma 'yan uwa 'yan Niger, ku zo mu canka tare. Wai a ganin ku, hadda ba a faɗa muna ba menene aka je a tattauna, amma ku zo mu ba junan mu satan amsa. Menene aka je a tattauna ana ku gani? Mun san cewa a lokacin da dai aka yi juyin mulki, ƙasar Togo ba ta goyon bayan wannan zaluncin da ƙungiyar ECOWAS take. Sai gashi kwanaki an zo an ce za a ba Niger, Mali, Burkina wasu kuɗaɗe. Sai kuma a jiya kotu ta yawo ta zo ta yanke wani mummunan hukunci wanda za mu zo mu yi bidiyo na musamman a kai game da wannan al'amarin. To ku a ganin ku, anya sai yawo kuwa ba kashinta ya bushe ba? Na gode, ku rubuta mana ra'ayinku dai a cikin comment. Yan uwa 'yan Niger, vive le Niger, vive la CNSP. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ahlat tahiyya likum, naku Al-Amin Ali dan talaka ikon Allah. Kar ku manta ku yi sharing.